To menene ibada? Me ibada? Yi abin da aka umarce ka, ka bar abin da aka hane ka. Wannan ɓangare ne na ansa, ba ta zama cikakkiya ba da sauran ke.
Wannan ibada shine duk abin da Allah ke so kuma yakan yadda idan aka yi abun daga ayyuka ko kuma magana.
Ya ce ibada shine duk abin da Allah ke so kuma ya yarda da shi. Ibada ayyuka ne ko kuma magana ne? Kun ji abin da ya faɗa? Kun san lalle ya fi wancan faɗi. Dukkan abin da Allah ke son ya yarda da shi, maganganu ko ayyuka. Wannan shine tarihin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. An gane ko? Ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yardahu min al-aqwal wal a'mal adh-dhahira wal batina. Wato ayyuka da maganganu na zahiri da na batini, irin waɗanda Allah yake so ya yarda da su, wannan shi ake kira da suna mai ibada. Ayyuka da maganganu. Wato kaga aiki kamar sallah aiki ne, kamar zakka aiki ne, kamar dawafi aiki ne, sa'ayi aiki ne, ko ba haka ba? Maganganu kamar istighfari aiki ne, a magana ce, karatun Qur'ani magana ce, zikiri, hailala, istighfari da suwaye da duk waɗannan menene? Maganganu. Al'amru bil ma'ruf da annahi anil munkar duk menene? Maganganu ne. Al-kalimatu tayyiba da zaka faɗa dan uwanka musulmi, duk waɗannan menene? Aqwal ne, waɗanda Allah yake son su kuma yadda su. Duk wannan ya zama cikin mai ibada ke. Duk abin da Allah yake so ya yarda da shi, magana ko aiki, na zahiri ko na batini. Da akwai ayyuka na zahiri, akwai ayyuka na batini. Tawafi aiki ne na zahiri, ana ganin ka. Amma azumi fa aiki ne na batini. Me na batini? Ba wanda ya san kana azumi sai Ubangijinka. Dan ba mu sani ba, kila bayan ketowar alfitar ka sha ruwa, kila da kake alwalan azhar ko tala asar ka sha ruwa wajen kurkure baki, amma ka wayance mu mu gane ba. Allah ne kaɗai ya sani. Ba abin da ake ikhlasi a cikin sa a duniya irin azumi, saboda Allah ne kaɗai ke sanin kana azumi na gaske. Dan ko ka faɗa da baki ba mu da tabbas, kila ka karya ba mu sani ba, kila kawai faɗa kai. Ina faɗa an fahimta. To a taƙaice wannan shine ta'arifin ibada. Waɗansu malamai suka yi ta'arifin ibada da cewa shine at-tazallulu wal khudu'u lillahi ta'ala hubban wa ta'ziman. At-tazallul wal khudu' lillahi subhanahu wa ta'ala hubban wa ta'ziman. Ma'ana kaskantar da kai ga Ubangiji domin ƙaunarsa da kuma girmama shi. To me bambanci tsakanin wancan da wannan? Sai malamai suka ce wannan wanda na kawo yanzu, kaskantar da kai ga Ubangiji domin ƙauna da girmamawa, wannan aikin bawa ɗin kenan. Dukkan abin da zaka yi ana son ya ƙunshi wannan. In zaka yi sallah ta ƙunshi wannan, in za ka ƙunshi azumi ya ƙunshi wannan, in zaka yi duk abin da zaka yi ya ƙunshi mai kaskantar da kai da risuna ma Allah ta'ala. Kaskantar da kan da ake yi domin ƙauna da kuma domin mai girmamawa. Dole sai ya haɗa mai ƙauna da girmamawa. Suka ce wannan ta'arifi baya cin karo da wancan. Shi wannan ta'arifin abin da yake nunawa wato aikin da bawa da yake yi. Wancan ta'arifi na Ibn Taymiyyah, ismun jami'u li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda, abin da yake nunawa al-muta'abbadu bihi, abin da ake yin ibada din da shi. Wannan kuma ya shafi duk bayanin menene ibadar. Wancan kuma ya shafi me abin da ake yin ibada din da shi, kamar sallah abin da ake yin ibada ne da ita, kamar azumi, kamar zikiri, duk abin da mai ake yi ibada da shi. Amma aikin ibada shine at-tazallul wal khudu' ma ghayat al-hubbi wat ta'zim, ma ghayat al-hubbi wat ta'zim, wato kaskantar da kai da risna ma haɗe da cikakkiyar ƙauna, haɗe da cikakkiyar girmamawa. Waɗannan kalmomi kar ku ɗauka suna tafiya ne a banza, duk suna da ma'anoninsu. Ma'ana don akwai lokacin da za ka girmama mutum amma ba ka san shi, wannan ya zama ibada. Amma kana jin tsoron sai ka girmama shi. Dan ka je fadan wani sarki sai ka durƙusa, sai ka rinka fada su ta saka, amma kana ganin girman sa ne a zuciya sa kai wannan galibi ta saka kai. To kaga girmamawa da babu soyayya a cikinta Ba ibada ba ce ba. Haka girmamawar da ta ƙunshi so amma haka kai ibada ta ƙunshi so amma babu girmamawa ba ibada ba ce ba. Don zai zanto kana son abu amma baka girmama shi. Kana son takalminka amma kana girmama shi? Taka shi ma kake. Kana son gadonka, kana son katifarka, amma turmusa su kake, baka girmama su. Ina ba za mu fahimta. Ashe a iya son abu ba tare da an girmama shi ba, a iya girmama abu ba tare da an so shi ba. To shi Allah sai ka hada masa biyan sannan ya zama mai. Sai ya kasance gashi kana yin aiki ka rusuna masa rusuna wadda ta ƙunshi mai so, ta ƙunshi jamil jidda. So ɗin nan shi zai haifar da fata, sai ka riƙa sa ran rahama. Girmama wannan ita za ta haifar da tsoro, sai ka rinka razana daga mai azaba. To dama waɗannan kadarku guda biyu akan su ake gina ibada. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una raghaban wa rahaba. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. ثلاثة أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. Ina fatan kun fahimta. Ashe yayi an uwa ibada ta ƙunshi mai risna ma Ubangiji tare da makurar ƙauna da zaka nuna masa, tare da makurar girmamawa.